Wanda wai saboda lalaci na mutane yanzu, idan aka ce yau gwamnati ta ce a shiga tsakanin 'yan bindiga da al'umma da gwamnati da sauran mutane a sulhun taso, wani kawai sai ka ji ya taso, Allah sulhiya, ai babu sulhu, kawai a ci gaba da zubarwa. Wanda da yake babu sulhu da tsakanin al'umma da 'yan bindiga, wanda da ke cewa ba a sulhu da su, shine fa kullum yake faɗi an kai hari wuri kaza, an kashe mutum kaza, an zubar da jini wuri kaza, an kama mutum kaza, an yi kaza, ana yi, kuma ya kasa hana kamawar, ya kasa hana kashewar, amma kuma shi da aka ce a je a yi sulhu don a hana wannan abin, wai kuma shi ke cewa kar a yi, kar a yi. Kenan abin da yake so a ci gaba da zubar da wannan jinin, a ci gaba da bata alaka da ke tsakanin Hausawa da Fulani da sauran kabilu, a ci gaba da batawa tsakanin makiyaya da manoma, a ci gaba da zubar da jini, a ci gaba da kashe al'umma. Wannan shine yake so, shi yasa ya samu abin da zai faɗa don a yaɗa ma duniya, ya faɗi ai an kashe mutum kaza, an tada gari kaza, an kama kaza, an yanka kaza, an yi kaza. Shi da yake so ya gani yake idan ka samu zaman lafiya, to shi fa ba abin da zai yaɗawa, don shi ba abin da yake yaɗawa in ba sharri ba. Shine kawai yake so yaɗa, sharri kawai yake buƙatar yaɗa. Amma in ba da lalacewa al'umma ba, yaushe za a cewa ga fitina ta soma al'umma, ana buƙatar a zo a kashe wannan wutar, har gwamnati ta yadda ta karɓa, wai a ce ba a yadda ba? Ku tuna lokacin Buhari fa, wannan fitina tana sabuwar ta fa, yayi wannan yunkurin, irin maganganu wa'annan ba su san Allah ba, irin ta ya saurara sai kiya, sai da ya gabatar da a majalisar dokoki na ƙasa a je a yi ruga ta hanyar za a keɓance makiyaya a koya musu kiwon zamani, manoma a koya musu noman zamani, yadda za a kashe wannan wutar da ke tasowa tsakanin Fulani da Hausawa da makiyaya da manoma. Sai da shi baya da dama an ka riga aka zartar a majalisa, har an komi da komi za a zartar. Irin makiyan Allah nan da ke cewa Allah sulhiya suka kama ta da fitina, a jaridu su faɗa, a kafafen yaɗa labarai su faɗa, a ina su faɗa. Karnan kudu suka taso su ma ba su yadda ba, ai kuɗi zai ɗauka ya ba yan uwa ne Fulani, ai ba mu yadda ba. Shi ko yana soko kawai ya ce to ya fasa. Yana fasa shi daga bala'in da ya bar mu cikin sa har yanzu. Har yanzu ba mu fita cikin wannan bala'in ba. Wai wasu kuma 'yan siyasa su ko abin da suke ɗauka, a'a, wai a ci gaba da wannan, a ci gaba da zubar da jinin, a ci gaba da yaƙin, a ci gaba da kashewa, a ci gaba da kamawa, a ci gaba, a ci gaba dai kawai. Saboda mi? 2027 na nan tahi. In 2027 ya zo, shikenan, ai da an je wajen kamfe suna da abin da za su yi kamfe su faɗa duniya, ai gwamnati ta kasa kawo zaman lafiya, saboda ka so a zaɓe su za su kawo zaman lafiya. Su ma a zaɓe su kuma shegiyar ɗarinta. Yadda wa'annan suka yi, su ma abin da za su yi kenan. Ko su wa'anda ke sama yanzu ba da wannan suka yi kamfe ba? Ba da matsalar tsaro ne suka yi kamfe ba? Mafi yawancin siyasa mu da ke arewacin Najeriya sun hau kujerunsu ne akan kamfen babu zaman lafiya. Saboda ba sa son a zauna lafiya, ba sa buƙata, don gani suke in aka zauna lafiya ba abin da za su yi kamfe da shi. Shi dan social media ya an zauna lafiya ba abin da zai posting. Wannan shine kawai ba a son a zauna lafiya. Amma don ba naka ake kashewa ne ba, don ba naka ake kamawa ne ba, don ba kai ne aka tayar da kai daga garin kuwa, don ba kai ne aka tayar da kai daga rugarku ba, don ba kai ne aka ƙone ma abinci ba, don ba kai ne, don ba kai ne, a okay, shikenan a ci gaba ko? Ya ku bayan Allah, Allah ya gaya muna dukkan zaganawar da mitin mitin da ake yi, in ba ɗayan wa'annan da Allah lissa ba, mafiya ba alkhairi ne ba. Al-islahu bainan nas, sulhuntawa tsakanin al'umma, ya ce shi kadai ne ke zama alkhairi, sauran ba alkhairi ne ba. Ya ku bayan Allah, hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ya tabbata, manzo Allah ya gaya ma Abi Ayyub al-Ansari, ya ce: "Ala adulluka ala tijaratin?" Kana so in koya maka, in gwada maka wani irin kasuwanci da zaka ci riba mai yawa? Qala: "Bala ya Rasulullah." Yace: "Ina so ya manzo Allah." Qala: "Tas'a fi islahi bainan nasi." Kai iya abin da kake, ka shiga tsakiya don ka sulhunta tsakanin mutanen da ke jayayya. Shine babban kasuwancin da zaka ci riba, ba kai ƙoƙarin ka bata ba. Iza tafasadu, idan al'amari ya lalace, zamantakewa ta ɓaci, ƙiyayya ta shiga, an tarwaƙe, an lalace, to ka shiga don ka gyara. Shine babban kasuwancin da zaka samu. Wa tuqariba bainahum, kai ƙoƙarin ka kusanto tsakanin su, yadda ake nesa da nesa, a kusanta juna, a fahimci juna, a zauna lafiya. Idza taba'adu fata'allafu ibadallah, ku kaunaci juna, ku so juna, ya ku bayin Allah. Ku kawar da al'adawata wal baghdha bainakum, dukkan wani kiyayya da ke tsakaninku. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayin Allah ƴan uwa madauri ɗaya.
Wanda wannan shine abin da su Sardauna suka yi a wannan ƙasar, shine abin da su Tafawa Balewa suka yi, shine abin da su Muhammadu Bello suka yi, shine ta manya-manyan mutanenmu na arewacin Najeriya da suka kwato 'yanci ga arna maƙiyan Allah, suka yi gwagwarmaya don kwato 'yanci. Abin da suka yi kenan, haɗa kan 'yan arewacin Najeriya, haɗa kan musulmai, kuma ƙoƙarin fahimtar da mutane haɗarin asabiya, ƙabilanci, haɗarin nuna kai taka ƙabila ɗaya ce a gaba, ko nakasa wata ƙabila daga cikin ƙabilu. Wannan abin da suka yi kenan, suka ɗauka cewa kowa duk ɗaya ne, matuƙar ka faɗi la ilaha illallah, inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya shar'anta muku idan kuka ji mutu ya atushewa ku ce masa yarhamukallah. Wannan ma yana ƙara danƙon zumunci. Shi ma ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wannan yana ƙara danƙon soyayya. Kamar yadda ya shar'anta muku yin kyauta, ka taimaka ma ɗan uwanka musulmi, kar ka zama maƙodo, kar ka zama marowaci. Rowa tana tarwatsa al'umma, rowa na sa ƙiyayya, rowa na ruguza tafiyarku. Ku zama masu kyauta, wanda duk Allah ya hore ma ya zama mai kyauta, kuma ba wanda Allah bai hore ma ba, babu shi. Sai dai wani an yi bashi da yawa, wani an bashi kaɗan, amma ba wanda Allah bai hore ma ba. Kowa akwai abin da Allah hore mai, abin da yana iya wa wani. Domin duk yadda kake akwai wanda ka fi, ka diba ka gani, akwai wanda ka fi shi. Idan kana cin abinci so biyu ga yini, to akwai wanda so ɗaya ke ci, ka taimaka mai. Idan kana ganin kai so ɗaya kake ci a yini, akwai wanda sai ya yi jumping ɗin wani rana bai samu ba, bai samu ba. Idan kana ganin kai matsalar ka abinci ne, to wani matsala ta abinci ne da rashin lafiya. Saboda ka diba ka gani, kowa na da abin da yake iya taimakawa. Idan Allah ya baka naira 1000, aka ce ita kaɗai ce ka mallaka a duniyan nan, ɗibi naira 100 cikin 1000 nan ka yi sadaka, ka bar 900. Idan 900 nan ba su ishe ka ba, to ko naira 1000 ce ba ta isar ka. Ita kaɗai ka mallaka, ɗauki naira 100 ka ba fi sabilillahi. In ka ce in ka ba da naira 100 to 900 bai isar ka, to ko ka haɗe da 100n suka zama naira 1000n, to ba su isar ka. Saboda ka kowa ya dibi abin da yake iya. Wannan kyautar tana sa mi, tana sa son juna, tana son ƙaunar juna. Kai, akwai wanda ka fi shi, ya fi ka ƙarfi, amma idan ka je ka masa kyauta, wallahi daɗin kyautar zai ji, kuma daga nan kuma zai so ka, zai ƙaunace ka. Su mi ababen da ke sa mu so juna, ba ababen da ke raba kanunmu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba wani yini da gari ke wayewa face an samu mala'iku guda biyu. Wannan mala'ika yana cewa, ya Allah, duk mutumin da ke ciyarwa, Allah ka ƙara ma dukiya ta yi albarka. Wannan kuma yana cewa, ya Allah, duk mai riƙewa, Allah ka talauta shi, Allah ka raba shi da dukiyar, saboda ya riƙe bai ciyarwa. Allah da kansa ya ce, ya kai bawa na, hadisul qudusi, ya kai bawa na, ka ciyar ni ma in ciyar da kai, kar ka riƙe ni ma in riƙe maka. Ashe hana wani hana kai, in ji Bahaushe, hana wani hana kai. Kana riƙewa shi ko Allah sai riƙe nashi, kana bayarwa sai Allah bayar. Shi yasa manzo Allah da yake siffantawa tsakanin mai bayarwa da wanda bai bayarwa, yake kamar mutane ne guda biyu. Wannan yana da riga gajeruwa, wannan yana da riga gajeruwa. Shi wannan sai rinka bayarwa, sai rigar ta ƙara tsawo, ta ƙara faɗi. Yana ciyarwa tana ƙara tsawo, tana ƙara faɗi, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, har sai da ta sauka a ƙasa, har sai da ta ja baya, in ya taka sai ta shafe masa kafa inda ya taka, saboda ta ishe shi, ta yawa. Shi ko wannan tashi tana callake da shi. Duk lokacin da aka zo a ce a taimaka, sai ya riƙe, ya ki bayarwa. Yana riƙewa sai rigar ta ƙara makewa. Duk lokacin da ya kamata ya yi sai ya kiya, sai rigar ta ƙara macewa, sai ta make shi gaba ɗaya. Haka arziki yake, kana bayarwa yana karuwa, kana riƙewa yana macewa. Ya ku bayin Allah, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da ya inganta, hadisin Imam Muslim, ya tambaye sahabbai wata rana, ya ce cikin ku waye dukiyarsa ta fi, waye dukiyar magadi ne ta fi soyuwa gare shi bisa ga tashi dukiya? Ka fi son dukiyar masu gadonka bisa ga taka dukiya? Sahabbai suka ce, a cikin mu duka babu wanda haka, duka dukiyar mu ta hi muna ta magadan mu, ta mu ta hi. Sai ce, to dukiyar ka ita ce fa wadda kake kai amfani da ita kai sadaka.
Wadda ta magada ita ce wadda ka bari. Ka dibi yadda mutane muke tara dukiya. Wani ya tara a Najeriya, bata isai ba, sai da ya tsallaka waje, ya je ya buɗe akawun a waje, ya ta tarawa, ya ta tarawa. Sai ka gaya min kamar, sai ka ce kamar ya tara shekarkarun da zai ci dukiyar. Tarawa ɗaya ke, ga talakawa zagaye da shi, ga mutane ana kukan yunwa, shi ko tarawa ɗaya ke, tarawa ɗaya ke. Haka ake ta tarawa. Ya Allah, ka azurta mu dukiyar mai alkhairi. Ya Allah, ka ba mu ikon biyayya ga nasoshin da Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibadallah, fadhkurullaha yadhkurukum, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallu wa sallimu ala nabiyyikum sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.